أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وشع علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بكتاب قلبي وأدلي به لساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مطمئنة بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بداعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله. Allah mun gode ma da ka ba mu iko muka zauna a wannan waje domin mu ci gaba da tafsirin da muke yi a cikin littafin Sheikh Abdul Wadud Ulul Albab, cikin tafsirin shi. To sai zama malai mana bayanin ayoyin da suke magana akan ma'ana tafsirin a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sannan kuma mun yi jawabi akan haka. Sannan ba dan ba, saboda an yi mana haka ne ana faɗaka da mu domin mu guje ma shaiɗan, domin shaiɗan ya fi ƙarfin kowa sai wanda Allah ya kuɓutar, domin shi ba irin launin da bai yi. Sannan malai ya zo mana bayani akan Bismillahir rahmanir rahim, ya kawo hadisai suka magana akan Bismillahir rahmanir da kuma annabawa wanda aka keɓanta da Bismillahir rahmanir rahim. To so haka shine yanzu kuma malam zai shiga fassarar Fatiha. To shine malam zai bayani akan Fatiha, zai bayani ma'ana akan abubuwan da su a cikin Fatiha. Sannan a cikin wannan ayar alhamdulillah rabbil alamin, malai mana bayani wannan lillahi Allah ya sanya mana shi kullum muna sallah da shi. Ma'ana yana cikin sunan Allah manya, sannan kuma Allah ya kawo shi a wuri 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 a cikin Alƙur'ani. To malam ya kawo. Sannan kuma rabbil alamina, malam ma ya bayani akan rabbi din. Shi ma Allah ya sanya mana muna sallah da shi, shi ma Allah ta'ala ma'ana da abubuwan iliman da ke cikin wannan ayar duk malam ya fita mana. Sannan kuma malam ya bayani akan sura gaba ɗayanta. To insha Allah ta'ala za mu ba hankali mu kawo abin da Allah ya haska mana a ciki. Albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya saka masa alheri.
Amin.
Mu kuma da faɗa Allah sa mu aiki da shi.
Amin.
Saboda ƴan uwan musulmi Allah sa su yi amfani da abin da za a faɗa albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ma'ana alhamdulillahi dukkan wani yabo, alhamdulillah dukkan wata godiya, rabbil alamina, ma'ana ana yin ta ne a wajen ubangijin halittu gaba da. Idan aka ci alam, ma'ana tun da kan mala'iku, ma'ana da arwahu rauhanai kenan, da aljanu, da mutane, da duwar watsu, da dabbobin da suke cikin daji, da dabbobin da suke cikin gari, da dabbobin da suke cikin ruwa, da duk tsire-tsire, ma'ana dukkan abin da an halitta, da abin da suke cikin sammai da ƙasai, da abin da suke cikin ko'ina, to shine rabbil Ubangiji duk halittu gaba da. Game da Allah ya zama rabbil alamina, sannan kuma sai ya ba sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zama rahmatan lil alamina. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa ma arsalnaka illa kafatan lin nasi bashiran wa nazira. To shine ya zama mala ya fara da wannan alhamdulillah rabbil alamin, sannan zai fita mana da ilimin da ke cikin wannan alhamdulillah rabbil alamin. Zai ɗauki lillahi ya fita da ilimin da ke cikin lillahi. Zai ɗauki rabbi ya fita da ilimin da ke cikin rabbi. To shine malam ya fara kawo abubuwan da suka zo a cikin alqur'ani.
الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور.
Wa qala Allah subhanahu wa ta'ala alhamdulillahi allazi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala zulumati wan nuru. To.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce godiya ma'ana ta tabbata ga ubangijin nan allazi khalaqa samawati wal ard. Ma'ana Ubangiji shine ya halicci sammai da ƙasai. To halittan da aka yi gaba ɗaya a cikin ƙasai su ne mala'iku. To su gaba ɗaya mala'ikun nan ma'ana suna godiya ga Allah, suna subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata. Su ba suna cewa alhamdulillah. Ma'ana godiya ta tabbata ga Ubangiji da ya halicci sammai da ƙasai. Ma'ana in za a gode mawa shi kaɗai a gode ma. To sannan kuma wanda suke ƙasai kamar kenan da mutane da aljanu, saboda gaba ɗaya mu ma muna gode ma Allah. Saboda mu ci da godiya ga Allah, domin muna gode ma Allah sai ce la in shakartum la azidanakum, Allah ta'ala zai ƙara mana. To sai ya zama kuma halittun ko suke ko so, domin yana cewa wa in min shay'in, babu wani abu illa yusabbihuna bihamdi rabbi, saboda yana tasbih ga Ubangiji. Wani yana cewa kuma sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, duk abin da ke cikin sammai da ƙasa yana tasbih ga Allah. Sai wani kuma yana cewa yusabbihu lillahi ma fi samawati wal ard, mana duk abin da ke cikin ƙasai da sama yana tasbih ga Allah. So aka shi tasbih akwai wanda zaka ji, akwai wanda kuma zaka ji ba. Saboda haka duk wani ƙara abu da zai bai ƙara, saboda haka tasbihi ne baka sani ba. Saboda haka kukan tsuntsaye da suke tasbihi ne. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa ulimna man duka ɗaya da an sanar da mu jin magana tsuntsu, to ai tasbihi suke. Sannan baban shi Annabi Dauda shi kuma Allah ya ce fa habna ha Sulaiman wa kullan atina hukman wa ilma wa sakanna ma'a Dawud al-jibali sabbihuna wa ɗayra kuna fa'ili. Saboda idan yana tasbihi duwar una amsa tsuntsaye, saboda su suna tasbihin su. Duk abin da Allah ya halitta yana ma Allah tasbihi. To shine wal abin da ke sannan kuma waja'ala zulmatu, ubangijin nan wanda yake gwani mai hikima ya sanya duhu wa nuru haske. Mana idan hasken rana ya fito gaba ɗaya duk duniya za ta haske iya inda rana ta fuskanta, inda rana ko ta ba baya ko sai duhu. Da gefen ranan da gefenta, amma inda ta fuskanta yake haske, da baya ta da gefen kanta shine ba gani, amma duk inda amana sai ta wuce wajen kuma, saboda ma'ana saboda sirrin Allah da Allah ya gana ba sai ba ranan izini ta haske ko ina, amma saboda ya nuna cewa gwani. Saboda haka wannan kadai abun mamaki ya isa kafiran duniya gaba ɗaya su musulunta. Sannan kuma wannan ya isa gaba ɗaya musulman duniya su masu ƙara sallama Allah, su ƙara bin Allah, ba don kuma saboda lalle Ubangiji nan wanda ya halitta sai akwai ban mamaki. Domin a cikin halitta saman ma idan kai gabashin duniya, kai misali yammacin duniya da kudu da arewa, ba za ka ga inda aka ci saman nan tana da wata gwafa da tankare ta ba, kawai kuɗin Allah ke riƙe ta. Inna Allah yumsiku samawati wal ardi tazula. To saboda shi yasa Allah ta'ala ya sanya duhu, idan duhun dare ya, idan duhun rana ta zo sai kuma a janye hasken rana, sai kuma a tawo duhu. Waje Allah ya sanya dufai bai da kuma haske. Saboda haka akwai wata shi ma yana da haske. Sannan kuma akwai abun nan, akwai taurari su ma suna da haske. To shine malaman geography na ɓangaren Islamic suka ce ai rana, ma'ana wata da rana ke zuƙa, yana zuƙa, yana caji ne a jikin rana, da daren kuma sai ya bamu. To shine wani malami a cikin littafinsa ya zo kan wasu ma'i zatul buju yake bayani akan haka. To shine ya zama Allah ta'ala shine ya sanya wannan hasken. Domin haske shine kawai, domin Allah ya kira kansa Allahu nur samawati wal ard. Sannan kuma ya kira manzon Allah da haske, sunan Allah nuru, qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sannan kuma Allah ya ce Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. To haske shine komai. To saboda babban malamin nan Sheikh Muhammad Jibril, saboda shi sa littafi sa jahazu adadin sunan Allah nuru, ma'ana yi wani adadin 256, yi wannan adadin wannan wazanin nuru, yi abin nan jahazu. To shine ya zama Allah subhanahu ta'ala shine an-nuru, shi yasa ya sanya haske, sannan kuma ya sanya dufai.